Rashin sanin kanki yake daga cikin abin da yake sa ake kawo miki gulma kike yadda. Rashin sanin kanki yake sawa kike zina. Rashin sanin kanki yake sawa kike zuwa ki je ki maɗigo. Rashin sanin kanki yake sa ki sata. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta mijin da aka baki aure. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta iyayenki. Rashin sanin kanki yake sa ki wulaƙanta na gaba da ke, da kimar ki da darajar ki a matsayin ki na ya mace. Da kin san kanki, wallahi billahi ba za ki ba. Me ake nufi da sanin kai a matsayin ki na ya mace? Mace idan muka duba da farko lokacin jahiliya, a lokacin jahiliya mace ta kasance ba koman kowa ba. Mace ba ta gado, ba a ba ta sadaki, ba a aurar da ita ta hanyar kima da daraja da martaba. Mace a lokacin wulakantacciya ce, sai da ita ake. Idan mata yi wani laifi, aske mata gashin gira ake da gashin ya sata a rana. Mace idan tana haila, hailarta ba zai bari ta zauna a cikin mutane ba, ɗaukanta ake a kai ta jeji a wulaƙanta ta. Idan har namun jeji ma suka cinye ta, oho, babu abin da ya dame su a lokacin, saboda ba a ɗauki mace da daraja ba. Ana ɗaukan mace a lokacin jahiliya a binne su da rai, 'ya'ya mata a jefa su a ramuka, a wulaƙanta su. Wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha dhallat wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A lokacin idan aka yi wa ɗa namiji albishir akan an haifa masa ya mace, misali yana zaune a cikin taro haka, fuskarsa sai ta turnike, ta yi baƙa ƙirin, ya ji baƙin ciki, ya ƙaurace daga cikin mutane. Yana faɗa a ransa, in ci gaba da wulaƙanta yarinyar nan da yadda aka saba, ko in ɗauke ta in je in binne ta, ko in wulaƙanta ta kamar yadda aka saba, ya kashe ta ko ya je ta wulaƙanta ta yadda aka saba. Allah subhanahu wataala ce wannan makoma yayi muni. Muka waye gari Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halice ku daga maza da mata, muka sanya ku gari daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a gabansa shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ashe wannan yana nufin cewa idan mace ta zama wulakantacciya, yau kin zo Allah ya taimake ki kika tashi a cikin musulmai da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashe gata aka miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai zama lauyan mata ranar gobe kiyama ga duk wanda ya taba mace ya wulaƙanta ta ya tozarta ta, shine lauyan mata ranar gobe kiyama. Mu duba mu gani a matsayin ki na ya mace, sai ya kira mace da ƴaƴan matar karau, ya kira ta da spacious karau, ya kira ki da spacious. Ke matan nan dukkan ki al'aura ce, sai fuskan ki da tafukan hannayenki. Wannan mace ya gaya wa maza yadda za su riƙe mu. Wannan mace sai ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da wasu amana ne a cikin gunanmu. Idan mu amana ne, harshen mu amana ne, abin da muke ji amana ne, al'auran mu amana ne, hannayen mu amana ne, kafafuwan mu amana ne. Sai aka gaya miki cewa iyaye su goya ki da mutunci da kima. Duk iyaye wanda Allah ya taimake su suka goya 'ya'ya mata su uku, suka musu tarbiyya, suka aurar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su aljanna. Mai biyu mai ɗaya ma bai bambanta ba da ikon Allah, matuƙar Allah ya baka. Wannan yana gaya miki ashe ke ɗin nan wata mace ce wanda Allah ya sanya ki kina da daraja da kima da martaba. Musulunci sai ya zo ya ce ba za a aure ki ba kwata-kwata sai an zaɓa miki miji na gari, an yi bincike akan wannan mijin, saboda baki kalan wahala ba, baki kalan lalacewa ba, baki kalan tozarci ba. Ke mace ce wanda kike da capacity, kike da kima, kike da daraja, kike da martaba, wanda za ki tsaya don ki reni al'umma. Educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne. Wannan mace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwajuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addininsa. Ashe mace In ta san kanta da kimarta da darajarta, ba za ta je ta ɗauko wani ɗan iska shashasha ba, ta kawo shi ta ce shine uban 'ya'yanta, shine wanda zai yi mu'amala da ita, shine wanda za ta ƙara rayuwarta da shi. Ashe akwai tsari kafin ki ce za ki zo ki aure. Wannan mata da aka tsara miki rayuwa haka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce zai tsaya miki, ashe ba za ki ba wa sallallahu alaihi wasallam kunya ba, ba za ki ba wa badaɗin Allah kunya ba. Ashe za ki so ya san kin yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa ke mace ce wanda zai yi alfahari da ke ranar gobe kiyama, ba koyi da Nasara ba, ba koyi da Yahudawa ba. Dole sai kin yi tsaka tsantsan da rayuwanki. In ko wannan taka tsantsan zaki da rayuwanki, ga mijin da aka ce ki aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron kasa. Sai ya sake gaya mana ana auren mace ne don abubuwa guda huɗu: ana auren mace don kyawunta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyanta, ana auren mace don addini. Ta sake ja mana kunne game da addini. Shi yasa na faɗa, ilimin ya mace ilimin al'umma ce. Ilimin nan ina magana ba wai fa ilimi da zaki ce boko kawai ba. So tarin yawa inda muke faɗi jarrabawa, zaki zo ke ga Qur'ani izu 60 yana zaune. A Qur'ani izu 60 ko izu 1 baki haddace ba. A Qur'ani izu 60 baki iya sanin fassarar Alqur'ani mai girma ba. Kina nan a haka, sa'annan kina da boko, kina da digiri na farko, biyu, na uku, kina nan kin je boko ya koya miki lalata. Da kin san ilimin addini, kin san kanki, ke wace ce, kin tara kimar ki da darajar ki da martabar ki, wallahi billahi duk inda aka kai ki za ki riƙa tunawa, ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ku bautata wa Allah kamar yana ganin ku. Idan ba ma ganin sa, to Allah yana ganin mu. Muna gane wannan? To lokacin da kika je a matsayin ki na ya mace, kika je kika zaɓa miji na ƙwarai, kika nema ilimin addinin nan, kika nema ilimin zamani, an baki wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabul ilma walau bisin. Ya sake gaya mana talabul ilma faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Neman ilimi farilla ne akan namiji da mace. Sai Allah ya tayi tambaya, ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da wanda ba su sani ba za su yi daidai? Abadan ba za su taɓa yin daidai ba. Idan kuwa ba za su yi daidai ba, ilimin abubuwa ya kamata ki sani. Da farko, a matsayin ki na ya mace, dole ki koya. Na gaya muku cewa Allah ya ba mu amanoni ko? Amanan harshe, amanan ji, amanan gani, amanan waye. Idan kin nan, me za ki gani da idan? Ki tabbatar da halal kike gani. Kar ki bari dan an fito da waya ki ci gaba da kallon haramun. Ki sani Allah yana cewa inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, wallahi billahi dukkan su abin tambaya ne. Saboda haka a matsayin ki na wanda kika kwankwaɗe ilimin nan, idan ki me yake gani halal? Duk lokacin da kika buɗe wayar ki, idan kika ga abin da ya haramta, ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki wuce, ki nema tsari daga Allah subhanahu wataala, ba ki tsaya ki sake kallon sa na biyu ba. Abin da ya biyo baya, ya kamata ki sani cewa ke ɗin nan kina da wani irin mahaifa a jikinki wanda zai riƙe amanan yaya, wanda 'ya'yan nan in baki mai da hankali ba za su kai karanki gaban Allah ranar gobe kiyama. Dole ki tsaftace shi, ki tsaya ki sani cewa bata kanki da yatsanki masifa ce. Nemo abu ki lalata kanki da kanki a masifa ce. Ki sani mijinki yana so ya ganki da daraja da kima, sai ki fara dubawa harshen ki me yake ambata. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuffa alaika hadha, mu kiyaye harshe. Harshe masifa ce. Bahaushe ya ce magana zarar bunu ce. Duk abin da kika fitar daga cikin harshen ki, ki rubuta ki aje, ba zai koma baya ba. Sai ki kiyaye me za ki faɗa ya zama alkhairi, me za ki faɗa ya zama sharri. Yanzu da muka gama maganar social media, muna gani za ki faɗa magana ko da Malama Zainab idan zan yi, ko da Malama Khadija idan zan buɗe bakin yi magana, ina taka tsantsan me zan gaya mata a matsayinta na ƴar uwata mace. Idan na gaya mata ranta zai ɓaci, ba zan so in gaya mata ba. In ko na gaya mata na fahimci ranta ya ɓaci, in koya ba da haƙuri. Tsugunawa wada ba gajiyawa ba ne. Tun da ka kan ƙannanki a gida, kar ki ɗauka ke babba ce. Wallahi daga kan ƙannanki a gida, in kika san cewa kin musu laifi, ki roƙe su tun a gida. Kina ganin baki da kafafa, ba kya jin kanki, sai kiga kin saba da cewa kin san darajar mutum da kimarsa.
Bara mu yi maganar ido, kunne me kike ji? Ke waƙa kike ji? Wannan kunnen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ni'imomi guda biyu wanda aka la'ane su, aka la'ane su. Duk ni'iman da aka bibiye shi da kiɗi da waƙa, Allah subhanahu wataala zai la'ana wannan. Yau gashi sai kika zo a matsayin ki na ya mace, saboda baki san wannan ba, baki san me ake nufi da jahannama ba, baki san me ake nufi da aljanna ba, duk wannan baki sani ba. Sai kika bari Yahudu da Nasara suka ɗebe ki, kika bi tashan su, kika bi bus ɗin su, kika bi motar su, aka je aka ɗebe ki a tashan na kwana, tashan da ba za ki yi amfani ba, aka zubar da ke a wurin saboda kawai kina son ki yi biki na kwana ɗaya, ki lalata bikinki, ki wulaƙanta bikinki. Kin zo kin zauna, sai dai ki diga jin abin da ba zai amfanar da ke ba. Kunnen ki yana buƙatan ya ji alkhairi ba sharri ba. Kunnen ki yana buƙatan tsaro, kunnen ki yana buƙatan albarka, ki ji albarka. Ke kina ganin jin wa'azi ƙauyanci ne, kina ganin malamai su gaya miki ƙauyanci ne. Abin da ya fi burge ki shine ki je social media ana zagin malamai, ana wulaƙanta su, ana tozarta su. Iyayenki ne malaman nan, iyayenmu ne malaman nan. Idan aka tozarta su, wallahi baki san darajar addinin ki ba. Duk wanda zai zage su, ki ji har ke ma kina tofawa. Ko da sun yi kuskure, ki sani cewa ajizai ne, tara ne su ma ba su cika goma ba, amma ki sani sun karanta da ke a kowane hanya, sun nema ilimin nan don su karanta da ke. Dole ki gyara wannan. Abin da ya biyo baya shine sai ki duba ki gani tafiya inda kike takawa, ina kike zuwa. Ki kula da takunki, yaya kike tafiya a matsayin ki na ya mace? Ya mace tana buƙatar jazibiya. Dole ki san kanki. Kina son ki aure, mijinki ya ganki da daraja da kima da martaba. Ki masa magana ya ji eh, yana ji daga muryar ya mace. Ki masa taku ya ji eh, mace ne take taku. Ki masa jikinki, hannunki ya ji laushi. Duk abin da zaki ya ji ke mace ce. Dole sai kin gyara. Idan kika bara wannan magnetic force din mai suna jazibiya ya rabu da jikinki, to wallahi ba za ki tasiri a gidan aure ba. Sai ki dawo cikin ilimin da za ki sake nema a rayuwa, sai ki nema ilimin girki, ilimin maganan karan kansa, ilimin mu'amala. Dole sai kin nema wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kansa ya ce masa innaka la'ala khulqin azim, yana da hulq mai girma. Saboda haka wannan hulq din shine dan adam, hulq shine dan adam. Dole ki tattara ki gyara, ki zamanto wanda ake alfahari da ke. Matukar kin kauce daga wannan hanya, to akwai matsala. Yaya za ki tashi da safe? Karfe nawa kike tashi da safe? Ki duba ki gani a matsayin ki na ya mace, dole ki tashi da wuri saboda akwai schedules ɗinki a rayuwa. Menene schedules ɗinki? Yaran mu da yawa rashin sanin kansu, iyaye da yawa rashin sanin kansu yasa ba mu da tsari na rayuwa. Karfe nawa kike tashi a rayuwarki? A ce kwata kwata ki san ki tashi ko da shafa'i da wuturi ki yi shi da daddare, raka uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13, wanda dare Allah subhanahu wataala ya hore miki ki samu ki. Ba za ki ba, kin je kin kwanta dare, amma kina neman abu a wurin Allah subhanahu wataala. Ga irin duniyar da muka shiga yanzu, kina nan kina tsoron bin hanya. Akwai kidnappers, akwai bandits, akwai Boko Haram, akwai barazana na mazajenmu suna kalle kallon yan iska a waya, akwai barazanan mata yan iska suna yawo a doron ƙasa. Kina son auren ki ya zama ingantacce, kina so ki aure ingantaccen namiji, kina son ki zauna lafiya, kina son ki kwanta a kabari lafiya, kina son ki samu aljanna, kina karatu, kina so ki fito da first class, kina son jarin ki ya bunƙasa, sana'an kina son ki ci halal. Kina ganin idan kika kwanta dare baki tashi ba, schedule ɗin nan zai baki abin da kike so? Dole ki tashi ki koya wa kanki wannan yanayi. Idan kika tashi, ki sani cewa ki gode wa Allah da ya sa kika wayi gari a wannan yanayin. Ki ta gode wa Allah. An tashi da safe, kin bayan sallan asuba, kin san ki gaida iyayenki da mutunci da kima. Ki taya mahaifiyarki tattara kaya, ki zo ki mata. Mahaifiyarki tana muku albarka, ba ta fushi yadda ya dace. Idan har mahaifiya ba ta fushi, ba ta fushin mummunan fushi, za ki ga 'ya'yan su ma sun tashi da ladabi da biyayya, babu wannan fushin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yana cewa laisa shadidu bisur'a, innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ran shi ya bace. Za a aurar da ke, kar ki auren da saurayi zai zo yana neman ki, dan yana neman ki, kina son auren ki ya albarka, a ganki ya kama ki a lungu, ya kama ki a lungu. Dama ki riga kin san kanki, kin san abin da kike nema a rayuwa. Yaushe namiji zai ɗauke ki ya kai ki lungu? Wallahi namiji banda mijinki guba ne. Namiji, ki rubuta ki aje, ba guba mai lalace ya mace irin guban ɗa namiji. Duk soyayya da zai gaya miki, wallahi ƙarya yake yi. Ki yi taka tsantsan. Namiji ne wanda zai iya auren ki da niyyar ya tafi ya je zina da ke kawai ya sako ki.
Domin shi ne idan yana da mata huɗu, ya aure ki na biyar, zina ne ko ba zina ba ne? Bai cuce ki ba? Ya sako ki, bashi da addini, bashi da sana'a, bashi da mafaɗi, duk wannan bashi da shi, kuma kin gan shi ga wando asdan, ga kai kaman kwarkwata ya murmuɗa, ki ce shi kike so. A ce to yaran zamani, a maimakon ta zauna ya za a yi haɗa ta da shi, ya zo kuma ana haifan mana gararan ba cikin society, a haifan mana gararan ba. Dole ki sani, idan zai zo neman ki, ya bi tsari na Musulunci. Ba mu da lokaci. Tsari na Musulunci, ki je ki nema. Muna da malamai a garin nan, a nema ya ake bin tsari. Ki san ilimin sa tukunna kafin ki fara tsaya da wani niga a hanya. Kar ya tsaye da ke a hanya in ya san darajar ki da kimar ki. Idan ya san darajar mahaifiyarsa, darajar yarsa, darajar kanwarsa, darajar yadda zai haifa, ba zai tsaye da ke a hanya ba. Ki tabbatar da kina darajar gidanku, kina saka wa iyayenki da alkhairi ba sharri ba. A koma gida a neme ki na mutunci, a kai ki aure, a buɗe ki a leda da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Dan ya zaunar da ke a cikin mota tinted, ya ja ki lungu a bango, yana tattaɓa ki, ya taɓa sassan jikinki, ki dawo kina tambayan malamai. Idan muna waya da shi sai in ji wani zirr zirɗin ƙaniyanki, zirɗin ƙaniyanki. Ki ji tsoron Allah. Wallahi dukkan mu nan ambassadors ne na society. Kuskuren da muke yi shine mu fito mu ce ai ni ba malama ba ce. Dukkan mu nan wallahi masu isar da sako ne. Yaya za ki isar da sako idan aka yi kwatance da ke kamar yar gidan malam wani ko yar gidan alhaji wani? Kai, yarinyar nan Allah ya mata albarka, tana da kamun kai. Kin ba da wani gudumawa a cikin al'umma. Wallahi kin ba da gudumawa a cikin al'umma. Sai ki ji ana cewa mamanki ba ta da rai, Allah ya mata albarka, babanki Allah ya masa albarka. Amma yau idan aka ganki a mota aka ɗauke ki, ke ne Implanon, ke ce family planning pills, ke ce abubuwa, ya je ya lalata ki. A dawo an jima ana kina biye biyan bokaye da yan tsubu saboda kina son wai ki gyara kanki. Masifa ce da daraja. Bayan kin san wannan, kin san wayannan ɗan kaɗan da na faɗa, to abin da zai biyo baya sai ki tuna cewa a gidanku akwai babba. Waye babba? Babanki. In kin san darajar babanki, zaki san darajar namiji. Shine wanda Allah subhanahu wataala yake cewa arjalu qawwamuna lin nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazan nan ba su zama sama da mata da komai ba, sai dai saboda kawai wa'annan mazan su suke ciyarwa, su shayarwa, su suke ba da sadaki, su suke protecting ɗinki, suna da ƙarfin da za su protecting ɗinki a matsayin su na maza. Wannan shi yasa duk ɗa namijin da zaki aura, ki tabbatar da iyaye an yi bincike yana da sana'a. Ba soyayya ba ne a ce iyaye sun ɗauke ki sun baki wani gardi saboda baban shi yana da kuɗi. Na rantse miki da Allah, ba a rawa, ba a takama, ba a fankama da kuɗin uba. Ya je ubansa yana da kuɗin, an yadda ya je ya ɗauki block da ƙarfin block ɗinsa, yana da zuciya da zai ciyar da ke, ya fi miki. Ran da ubansa ya kwanta ya mutu, kuɗi na magada ne, zaki kuka da kanki lokacin. An gama event, an gama biki, an gama rawa, an gama watayawa, kuɗin ya ƙare ko tsautsayi ya hau kan kuɗin. Amma idan naki ne, namijinki naki ne, naki ne, naki ne, ki yi alfahari da shi. Ki tabbatar da yana nemo halal zai aure ki. Ki tabbatar da halal ɗin da yake nemo zai ciyar da ke da shi, haka ƴaƴanki za a ciyar da su da halal. Zan ki je kina bin kuɗi. Shi yasa Annabi ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu. Dinahu wa khulquhu aka ce mu'amalarsa da mutane, ina ne wurin aikin sa, an je bincike ina ne yake aiki, ina ne wurin sana'arsa, ya mu'amalarsa da su, masallacin da yake zuwa ina ne, su waye abokanansa, ya mu'amalarsa da iyayensa da ƴan uwansa, ya mu'amalarsa da maƙotansa, ya mu'amalarsa da matansa idan yana da shi. Is very important. Duk namijin da kika ji an ce miki ba shi da manfaɗi, wallahi duk yanda yake son ki, na rantse miki da Allah ƙarya ne. Namijin da ba za a ɗauke shi a je a ce gashi a kai ƙaransa ba, ƙarya yake yi. Sai Allah ya ce mana fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan macen, ana maganan salihan mace. Duk wannan abin da na faɗa, wallahi tallahi idan babu tsoron Allah a jikinki ba za ki kiyaye ba. Sai kin san kanki, kin san waye Allah, kin san wutan Allah gaskiya ne, kin san aljanna gaskiya ne, kin san kwanciyar kabari gaskiya ne, kina taka tsantsan da rayuwa, kin san cewa jikinki amana ne, duk abin da Allah ya ce ai za a yi, za ki kiyaye. Muna gayawa me kiyaye wannan a fili a ɓoye, tana taka tsantsan. Muna ganewa ta kiyaye hakkokin Allah. Wannan matan tana neman ilimi don Allah ne, ta san ba za ta je ta cuce kanta ba, balle ta cuce iyayenta, balle ta cuce al'ummar musulmai. Ta san wannan. Rashin sanin wannan yau Shi ya kawo mu 'ya'yanmu suka lalace. Rashin sanin wannan yau muka ce ƙauyanci ne, mu koma ga sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rashin sanin wannan yau shi yasa muka rungume 'yan boko. Ki je hostel, a kai ki jami'a, a kashe miki miliyoyi dan ki zama mace ta gari, ki taimaki al'umma. Ki je kina wanka tsirara a hostel, kina wanka tsirara, maza sun sadu da ke sun fi dubu, kin lalace. Ki dawo kina cewa an miki fyaɗe. Uban waye miki fyaɗe? Uban waye miki fyaɗe? Wallahi mu ji tsoron Allah. Sannan abin da ya fiyo baya shine ki san darajar abinci da darajar iya girki. Saboda rashin mun sa ƙauyanci a gabanmu da rashin wayewa. Wata rana na taɓa wani lecture, na ce ni Juwairiya na iya dafa shinkafa zalla 37. Shinkafa zalla 37, sai aka ɗauka ko yayi yawa. Shinkafa, dishes ɗin shinkafa ya kai 100. A dafa shinkafa, a sarrafa shi daban-daban ya kai 100. Ki je ki koyi girki, baiwa Allah. Masara idan an baki, ya za ki sarrafa shi? Ki je ki koya wannan, ki sani. Tsafta, idan an ce tsafta, da yawa mata rashin sanin kai, baki san tsafta ba. Tsafta yana farawa ne tun daga zuciya, tun daga imaninki, daga ake tsafta. Ki tsaftace wannan. Idan kika tsaftace wannan, wallahi za ki ga auren ki lafiya. Aure da yawa suna nan lafiya, an zauna. An gaya miki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya miki cewa ba a samu matsala a gidansa ba. An samu, amma da yake tsoron Allah irin nasu ba irin namu ba ne, sun zauna lafiya. Matan sahabbai da matayensu sun zauna lafiya. Mata da maza da suka ji tsoron Allah sun zauna lafiya. Amma ke za ki ba da fuska biyu kamar munafuka ko munafukan ko alamun munafuka. Ki ba da fuska a nan daban, ki ba da fuska a can. To wannan tashin hankali ne, kuma zai ja mana masifa a rayuwa. Wani abin da ya kamata mu gane tun ido na ganin ido. Sa'annan mijin da zaki aura, iyayen maza, ina ja muku kunne ko da yaushe. Ku riga kun cinye time ɗinku. Ina ja muku lokaci, ina ja muku kunne. Mu ɗinnan dukkanmu muna son ƴaƴanmu mata su zauna a ƙarƙashin mazaje lafiya. Kina son namiji ya miki soyayya, ya rungume ki, ya yi hugging ɗinki, ya ji tausayin ki, ya miki wanki in baki da lafiya, ya raka ki labor room, yana "Sweetheart, ya habibati, my love, my life, my heart." Eh, yana kiran ki sunaye. Kina son wannan saboda magani ne, lafiyan ki ne. Amma a matsayin ki na uwa da kika haifa maza, kin zauna, sai dai ya ci abinci ya bar kwano a wurin. Wani ɗakin ɗanki namiji, wallahi akwai tsutsa a kwanukan ɗakinsa, ba a zuwa. Bayan gida ko idan water system ne, ba wanda ya shiga ya shiga. Zai tara wanki kamar dilan Saudiya, sai in zai fita gararan ba sai ya ɗauka ya wanke. Ba zai wanke kayansa ba, balle ya wanke kayanki, balle ya wanke na baban shi, balle wata yarsa ya wanke mata ko wani wansa ya wanke, ba zai wanke ba. Saboda magana ɗaya, iyayenmu za su zo su ce ai namiji ne, ai namiji ne. Wannan namiji ne zai riƙe mata lafiya? Me yasa ba zai ji a jikinsa cewa ba shi da responsibility ba? Wannan yasa ƴaƴanmu maza idan aka yanzu gashi nan mun taru mata, Malam Isa yana ina oho, ba mu san wa zai masa ba. That's just the plain truth. Ko ba ka bane? Wa zai masa? Allah ne fa yake ce wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wal rijali alaihinna daraja. Wannan kyautata wanda namiji yake so a riƙa kyautata masa, mace ma na buƙatar sa. Yaushe zaka tashi in mamanka da danginka sun san aure na da daraja? Wallahi ran da mamanka ta zo ta same ka a gida kana hira da matarka, ta ci jambaki, ta yi kwalliya, turare na tashi gidanta, turare na tashi, ga ka da jallabiya hammata duwari, wallahi ran da zai ya ɓaci. Wani namiji brushing ma kawai bayi, kafa kaman fasau, tsabarage rashin son wanka. In da ya waƙa ce mishi ga ruwan wanka a bayan gida, wallahi ba zai yi ba, da bakin kazanta. Wai yana so sai an yi magana, sai dare ya yi, babu ciyarwa, ba shayarwa, ba sutura, ba kare hakkin mace, ba sabulu, ba omo, ba kayan kwalliya, ba komai. Sai ya zo yana cewa kin san dai aljannan ki yana ƙarƙashin kafa na, aljannan ki yana ƙarƙashin kafa na, kin sani dai, yana kafafa. Ubangijin da kake bautawa shine ubangijin da muke bautawa. Wallahi kana da hakki, muna da hakki, muna da hakki, kana da hakki. Dole mu san wannan. Saboda haka iyaye mata, dole mu gyara goyon da muke wa 'ya'yanmu, is a very wrong one. Ni mamana wana ko ɗazun ya kira ni, malama tana kusa da ni tana jina. Presently shi yake ambassador Ukraine presently. Amma ina gaya muku, idan ya zo gida, in kika bashi ƙarya, zai daka miki sakwara, zai daka sakwara, har yau zai daka sakwara, zai taimake matan shi. Na taba zuwa gidan shi da safe, matan shi ta haihu, matan na bacci, shi yake renon yaro da girman sarki masa, saboda maman ta koya masa.
Wallahi matarsa na bacci ta aihu, ba wata unguwar zoma, yana zaune a wurin, yana rike da yaro, yana reno, ina mashi tsiya. Amma ke ba za ki ba, kina komawa sai gulma. Shi yasa duk ƴaƴanmu suka koma bautan magani da biye-biyen bokaye, dan ba mu yadda akwai soyayya ta gaske ba. Duk lokacin da ki ana soyayya yan leda, sai ki koma ki je kina ta gulma. Mazaje za su dawo, sallama wannan ba za su yi a gida ba, sai ya shiga gida yana yi kamar wani ojuju kala ba, wai shi nan mai gida. Ina kuke? Yara na gudu, mata na gudu. Musabaha wannan yayi salamu alaikum da matarsa ba zai iya ba. Yana nan matarsa na hawa acaɓa, yana da mota, yana gararan ba a gari. Kuma kina zaune ke uwa ya kina murna cewa yana wulakanta matarsa. Ba kashe duk mun gare ya wulakance ba. Wallahi mu gyara. Mazajen mu ba su da standard saboda ba ma su gaya musu gaskiya. Dole mu gaya musu gaskiya. Mun taru anan muna son Aisha ta zama standard mata, a gaya mata gaskiya. Mijin fa sai ya zama shine mai rikon gida, mai leman gidan nan ya rike, dole sai ya zama standard. A gaya masa gaskiya. Idan zai yiwu zan ga Isa da daddaren nan kafin bar gari, kuma zan gaya masa. Dan aure ba ta zama standard ta gefen mace ɗaya, dole sai an haɗa guda biyu a zama standard. Jarabawa yana kan mu dukanmu. Ba fa a kawo miki mata kishiya na biyu ko na uku na hudu shine matsalar ba. A'a, kina tunanin dama ya kasa rike ki, idan an zo masifa zai zama worse. Ya hana ki makaranta, ya hana ki islamiyya, ya hana ki sana'a, ya hana ki ya taimake ki da komai, amma ya ce shi baya son mata tana fita saboda baya son ki nan da nan. Ran da ya samu kuɗi sai ya ce ke kuma ba sa'ansa bane, ba class ɗinsa bane. Kuma ana murna. A taimake ki zama daidai da society da muke ciki, ki kama kanki, a duba menene daidai da ke, a taimake ki. Nobody will do that, sai a barki. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ina gani dare yayi, ni kan gaskiya zan tsaya a nan, abubuwan da dama, amma dai ku kuka jawo kanku. Ni dai na zo garin nan ina jin karfe 2 ko malama, karfe 2 muna garin nan. Saboda haka ku kai wa kanku, ban muku latti ba. Amarya ta san ban muku latti ba, dukan ku san ban muku latti, ku kai latti. Haka ne ko ba haka bane? A takbir. A gurguje, akwai wani tambaya da ake so a yi. Amarya, ina so ki san wani abu. Na fara maganan tsafta ɗazun. A gurguje, ki san tsaftar zuciya, ki tsaftar zuciya ki. Ina nufi ki sallah akan lokaci, ki san waye ubangijin bautanki, ki san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki tsarkake zuciyarki. Ba da bin bokaye zaki zauna aure lafiya ba. Ki sani cewa ki rike karatun Alkur'ani, sallah akan lokaci, azkaranki safiya da yammaci. Ki sani cewa ki zamanto mai hulku mai na gaske, ki zamanto mai mutunta iyayen mijinki, mai kimanta su, mai daraja su. Ba a yi miki alkawari cewa ba za ki samu wani a cikin dangin mijinki da za su wulakanta ki ba, amma ki musu hulku mai kyau, za ki gyara su, za su dawo daidai kuma za su so ki. Jarabawa yana kan kowa. Idan kika yi wannan za su samu alkhairi. Mijinki ki mutunta shi, kimanta shi, kayan shi, inner wears ɗinsa ki gyara shi, ki mutunta, ki kimanta. Abincin shi amana ne, ki gyara kicin ɗinki, ki wanke kwanuka on the proper time, ki gyara, ki cire cobwebs ɗin gidanki, ki tsaftan jikinki, hammatanki, matsa matsanki, turaren jikinki when you are there da mijinki. Ki san wani abu, kitso akan lokaci, brushing da daddare, babu time da sai mu kirga abin da ake brushing da shi. Muna ganewa? Whatever, brushing da daddare, kafan ke zama mai laushi, hannunki, palms ke zamanto kina gyara shi yana laushi, mijinki yana taba ki kamar mace ba kamar da namiji ba, kina gyara wayannan. In an zo duk inda aka zo ana cewa kina da tsafta. Tsaftan da kike da shi ba tsaftan ƙarya ba, ana ganin ki daga kanki zuwa mijinki zuwa ƴaƴan da zaki haifa zuwa kowa, shine tsaftan ki. Allah ya samu dace.
Mata, malama.
Na?
Uwar amarya ta ce maganin mata wasu guje shi.
Ban san ce ku guji maganin mata ba ni, a'a. Abin da nake so a sani shine maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Idan na ce a guji maganin mata, akwai matsala. Muna ganewa? Me ake nufi da maganin mata? Abin da ya kamata ku tambaye Juwairiya kenan, yi bayani me ake nufi da maganin mata. Maganin mata akwai na halal, akwai na haram. Ko a asibiti akwai maganin mata. Idan aka samu mata tana bushewa, KY gel da ake bata da softening mene? Maganin mu'amala ne. Abin da nake so ku gane shine, shi yasa na faɗa tarbiyyar iyaye tun daga farko. Na koya mana in za a aure da yarinya tun da wuri, jikinmu akwai major hormones da suke jikinmu, akwai major hormones da suke kwayan halitta da suke jikin mata, musamman estrogens. Wata rana idan suka lalace shine zaki ga yarinyar ki kankanuwa bata kai ko ina ba, nono ya lalace, jikinta ya zama bele-bele, tana nan tana yawan ciwon kai, ga sanyi ya kama ta. Duk wayannan abubuwan sai an treated. Muna ganewa? Tana buƙatar ni'iman a jikinta, is compulsory, tana buƙatar shi, domin ba ɗa namijin da yake son mace ba ta da fluid, ba zai yiwu ba. So me za ki yi?
Fruits at the right time. Sai ki raba abincin ki. Karfe nawa kike cin abinci? Ki duba, kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Kar ki wuce ƙarfe 9 baki breakfast ba. Ki san me ake nufi da carbohydrate, protein, fat and oil. Shi yasa ne maganan ilimi ɗazu. Ba za ki je ki zo na gida ki ɗebi kwai guda biyar ki narka ba, kina cin tuwo kawai kina kwanta. Karfe nawa ake cin heavy food? Karfe nawa ake kwanciya bacci? Karfe nawa ake tashi? Awa nawa ake yi in an ci abinci kafin a kwanta? Whatever. Akwai abubuwa daban-daban wanda nake bayar da shi sadaka wa mata da maza kullu yaumin. Me nake fada? Idan kika sani a matsayinki na ya mace, zuma, musamman zuma, maganin mata ne, maganin komai ne. Ko ƙarya na yi? In an ga kina shan zuma, kika samu zuma kika ajiye da habbatu sauda. Allah Subhanahu Wataala ya yi magana game da habba da zuma Alkur'ani, ko bai yi ba? Bai yi ba? Samu habba, samu zuma, ki ajiye. Kullu yaumin ki riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Idan kina da wani ciwo a jiki, ki tafasa habbatu sauda, ki riƙa sa zuma, da zafi zafin sa kina sha. Muna gane wannan? Hulba is a recommended. My problem din shine yaya measurement din? Ki nemi wanda suke da ilimin su baki measurement din. Mun gane? Ɓaure, itacen ɓaure is important to you. Idan mace ta gama haila, na daɗe ina karantar da mu itacen tumfafiya, na daɗe ina karantarwa yadda ake amfani da shi. Mace idan ta gama haila, me take ci in ta gama haila? Ya take gyara kanta in ta gama haila? Na yi maganganu a kai da dama. Idan kika zo kika ce, abin da ake nufi shine kar ki je wata baba bata san kanta ba. Shi yasa na yi maganar sanin kanki. A je yau komai aka ce miki maganin mata. Muna zuwa yanzu nan a mota da ni da malama. Tambayan da aka min shine, dan Allah malama, ina da tambaya. Na ɗauki kuɗi na na ba mu wata mata tana sayar da maganin mata, sai ta ce mun idan wannan maganin mata da kika bayar ɗin nan, kika je kika yi amfani da shi, mijinki duk abin da kike so na kuɗi a wurin shi ki karɓa. Wannan tsafi ne yayi. Me yasa ladabi da biyayyanki ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa? Me yasa iya maganar ki ba zai karɓa miki magana ba? Bai ba zai karɓa miki kuɗi a wurin sa ba? Me yasa? So da haka ake rudanki. Idan kin yi karatu, kin san wayannan abubuwan da zai taimake ki. A kin ci vegetable da kyau, kin sha cucumber nan. Idan kika nika cucumber, kika blend din shi da albasa, kika sa mata zuma, da ke da mijinki za ku iya sha. Na ba da abubuwa da dama. Albasa idan kika yanka ta, kika sa mata kanumfari, kika nemo rosemary, in kin san rosemary, ki tafasa su, shayi ne ki riƙa sha. Na ba da wani fa'ida, na ce ki samu ganyen na'ana busasshiya, ki zuba a tukunya, ki samu kanumfari cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin hulba cokali ɗaya ki zuba, ki samu garin habatu sauda ki zuba, ki jika tsamiya ki zuba daidai da kike son tsamin, a sa ruwa ya tafasa, ki juye shi a flask, ki riƙa sa zuma kina sha, da ke da mijinki kuna sha. Yana maganin basir, yana wanke mara, yana ƙara ni'ima, yana cire zazzaɓi, yana cire shawara. Amma ba za a ce mana abin da zai gyara kina halal, wanda kika san fa'idarsa, kika san ilimin saki. Amma ban ce miki yarinya kamar Aisha za a aure da ita ba. A ba ta ciccini ta ci, a ba ta baru, a ba ta kaji, a ba ta kayan ciki, a ba ta bakin tsimi, a ba ta farin tsimi, a ba ta ɗakin maza, a ba ta dakan mata, a ba ta ta dura ita kaɗai a mara, ta mai da kanta dabba, a mai da ita dabba, ta zama kamar jaka. This is not what I mean. This is not what I mean. Da haka muka zama wani iri. Miji yana wulaƙanta ki, ya yi tafiya wata 7 baya nan, ya tashi dawowa, kin je kin ci bashin magani don ki satisfy saboda kin zama dabba. What rubbish! Bai ciyar da ke ba, bai shayar da ke ba, bai suturtar da ke ba, bai san darajar ki ba, bai san kima ki ba, sai akan gado. Are you mad? Are you out of your senses? Move, woman. Move. Be the woman of yourself. Be proud of yourself. Call yourself that woman. A takbir! Ba ma ganin zinace zinace, iyaye da yawa sun koya wa yaran su zina wallahi. Iyaye da yawa sun koya wa yayansu zina. Dalili, sun dura musu abin da ya fi ƙarfin su. In tana da matsala ne, mu buɗe yaran mu, ƙawayen mu ne. Let's talk to them. An tashi a wannan era. If you are the one playing that, you are the one, the only one left in that era. Be a woman of status. Be a woman of caliber. Be a woman of standard. Be a woman of capacity. Be capacitated. Ki zama capacitated woman. Da wanda nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Dan Allah, idan an koma gida mata, Wata MC nan ta yi wani addu'a ɗazu, ta ce tana so mazan Gamawa su san sunna ta shigo Gamawa. Haka ne ta faɗa ɗazu? Haka ne? Wannan 'yan mata, kuna ji na kuwa? Ko kun yi make up ne ba kwa ji? Kuna ji? Idan kika koma gida yanzu, ku duba, watakila da kwana na ya kare da ya zama labari. Haka ne? Haka ne? Na roƙe ku don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah. Abin da nake so da mu shine, idan kika koma gida, dan kurakuran da kike da shi tsakaninki da mijinki, ki haƙuri, ki zauna da shi, ki roƙe shi gafara, ki gyara mu'amalanki da mijinki, ki ga darajar shi da kimarsa. Abubuwan da kike yi ba daidai ba tsakaninki da Ubangiji, ki nemi Allah gafara, ki gyara ibada, ki gyara mu'amalanki. Wallahi babu lokaci. The little time you have, utilize it. The little expensive time, utilize it. Be proud of that time. Time is money. Time is precious. Time is gold. Muna ganewa? Yaran mu ƙanana, a je a faɗa gaban baba, gaban mama, roƙe ta gafara, nema abin da za ta miki albarka, ku rabu lafiya. Mu canza society. Next time idan na shigowa Gamawa, a ce tabbas Malama Juwairiya ta shigo Gamawa. Allah ya muku albarka. Da wanda nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Zan ba da wannan abu magana ga MC wannan taro. Allah Ubangiji mana albarka. Allah ya zaunar da Aisha lafiya, ya zauna da ita da mijinta lafiya. Yan baya da basu samu mazajen aure ba, Allah ya ba su nagari. Allah ya mana albarka. Yan agaji da kuka yi ta hidima da mu, Allah ya saka muku. Yan garin nan masu kirki, Gamawa, this is my second time of coming to Gamawa and I really appreciate all of you. Thank you for the love. Thank you for the concern. Thank you for the respect. Thank you for the honor. Allah ya muku albarka. Thank you so very much. Thank you. Subhanallah.